Tsaftar baki na ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da ke taimakawa lafiyar jiki baki ɗaya. A lokacin azumin watan Ramadan, kula da tsaftar baki ya fi zama wajibi, domin azumi na iya haifar da bushewar baki da wari idan ba a kula da bakin ba. Masana lafiya sun bayyana cewa rashin cin abinci ko shan ruwa na tsawon lokaci na iya rage yawun baki.
Illar rashin tsaftar kula da baki in general ma yana da yawa, ballantana lokutan azumi. Lokutan da mutum zai ɗauki awa 12 ko fiye da haka bai ci abinci ba. Saboda a jikin baki akwai abubuwan da suke maƙalewa da ake kira food debris. Su ne ‘yan ƙanana ƙananan nan da suke maƙalewa a cikin haƙora. Bayan ka ci abinci da wasu lokuta suke maƙalewa. Wannan abubuwan su suke kawo cututtuka da ake kira caries, dental caries, irin su cin zuma na haƙori da kuma wasu cututtuka wanda suke kawo akwai abin da ake kira mouth ulcer, gingivitis da waɗansu cututtuka da yawa masu illa masu kuma saurin sa mutum ya kamu da waɗansu cututtuka wanda suka haɗa da warin baki, mutuwar haƙorin shi kan shi, sannan ya haɗa da mutum ya samu waɗansu abubuwan da sai ya samu taimako na gaggawa zuwa asibiti don a kula da lafiyan shi. So abin da ya kamata a dinga yi lokacin da yake lokutan azumi, amma dama as usual yadda aka saba wanke baki shine da safe ba kana tashi ake wanke baki ba, sai bayan ka ci abinci ake yi. Bayan ka ci abinci sannan sai ka wanke bakinka. Sannan in ka gama komai da daddare za ka kwanta sai ka sake wanke bakinka. Kaga in ka tashi da safe kuskure baki za ka yi sannan sai ka ci abinci. Amma lokutan azumi da yake da safe ba a cin abinci, da magariba ne zuwa asuba lokutan cin abinci. So lokacin da mutum ya tashi yin sahur ya kamata ya kuskure bakinsa ya ci abinci. Bayan ya gama cin abinci sannan sai ya wanke bakinsa. Shi ne abin da ya kamata mutum ya dinga wanke bakin shi lokutan azumi.
Yaya ake kare baki daga bushewa a lokacin azumi?
Eh, lokutan azumi lokuta ne wanda dama mutum yana samun akwai abin da muke kira, mutum yana samun ƙarancin ruwa a jikinsa wanda ake kira dehydration. Ruwan jikin mutum yana ƙonewa normally. Normally ruwan jikin mutum na ƙonewa a wannan lokutan. So idan ya zamto mutum zai ɗauki azumi ya kamata ya dinga shan ruwa da yawa kafin ya yi sahur. Ruwa da yawa zai dinga sha kafin ya sahur da bayan an yi sahur. Sannan lokutan da yake baya komai ba a son ya bar bakinsa a buɗe. Barin baki a buɗe shi yake sa wasu lokuta ake samun yawan bushewar leɓe ko bakin gabaki ɗaya. In ya bayi da haka kuma sai ka ga yana tsagewa bakin. Ana son mutum ya dinga kasancewa ko da yaushe leɓensa a cikin baki yana samun yawu, yana taɓa leɓen. So wanda ba shi da ƙarancin da yake da ƙarancin yawu to ana so ya dinga ɗan samun man ɗan abu da zai zama lubricant haka mai laushi wanda zai dinga taɓa leɓensa. Yana iya jin cewa lallai kar ya bar leɓen nan ya bushe. Dan idan ya bushe zai tsaga masa bakin ne ko leɓen shi.
Shin amfani da asuwaki ko kuma brush wanne ne ya fi musamman ga lafiyar baki?
Duka waɗannan suna da amfani kuma in an yi amfani da su a likitance ma suna ƙara lafiyar baki. Ko asuwaki ko kuma yin amfani da toothbrush. So amma abin da ake so shine asuwakin a tabbatar da abin da za a yi asuwakin da shi, shi kansa mai kyau ne. Sannan shi kansa toothbrush ɗin da za a yi mai kyau ne kuma mai laushi. Ba a son ka sa bakinka abu mai tauri. Brush ɗin ba a son mai tauri, haka asuwakin ma ba a son mai tauri saboda zai fasa maka a gums su wannan dadashin naka kenan. Zai faffasa shi. Idan ya faffasa dadashin kuma akwai yiwuwar ƙwayoyin cututtuka za su samu gurbi na zama ko kuma su samu gurbi na su dinga yaɗuwa a bakin mutum. So da haka dalilin da ya sa ake son a dinga amfani da shi toothbrush ɗin mai laushi ko kuma asuwaki mai laushi kenan lokacin da za a yanke baki.
Shin wanke baki da sinadari mai ƙarfi na iya lalata haƙora?
Sosai. Akwai mutanen da suke a nan Najeriya ma, akwai some part of a Najeriya wanda ruwan shan su ma yana sa kaga haƙoransu ya canja. Irin mutanen da suke wuraren Maiduguri. Da wuya ka ga haƙoransu farare, za ka gansu irin sun canja kala haka saboda sinadarin na ruwa da yake nan ɓangaren da suke amfani da shi. Haka idan shi ma sinadarin wanke bakin ana amfani da mai ƙarfi zai iya canja kalan haƙorin. Bayan ya canja kalan haƙorin kuma zai iya sa haƙorin ya samu wani abu ko ya faffasa haƙorin ko dadashin ko kuma wasu abubuwa su zo su faru a bakin haƙorin wanda sai mutum ya kai da kai ya tafi kuma neman lafiya ta wani ɓangaren. Da haka ba a son a yi amfani da mai ƙarfi wajen wanke baki. Duk abin da za ka yi amfani da shi wanda ba ka san shi ba ya kamata ka nemi sani kafin ka yi amfani da shi.
Ko wajen azumi ko bayan azumi, especially azumi. Lokutan da idan mutum yana ɗaukar lokaci bai ci abinci ba. So da haka idan ka daɗe baka ci abinci ba, akwai abin da ake kira hypoglycemia, mutum yana rasa kuzari a jikinsa saboda shi wannan sinadarin yana ƙaranci a lokutan azumi. Da haka idan ka sa abu mai ƙarfi a bakinka, zai tafi ya kai ma wani wajen da ba za a ke so ba, sai kuma ka ga mutum ya fita daga hayyacinsa, ya yanke jiki, ya faɗi ko kuma wani abu.